Labaran da muke ɗauke da su. Mazauna yankunan da aka kashe yaran kasuwar gwamnati dan bindigan nan Bello Turji a Zamfara na zaman ɗarɗarka abin da ka iya biyo baya. Gwamnatin Kenya ta zargi masu zanga-zanga da shirin kifar da ita. Hakanan za ku ji cewar Spain ta bayyana kisan Falastinawa da sojojin Isra'ila ke a Gaza a matsayin kisan ƙare dangi.
Kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, bayan gumurzun da aka yi tsakanin 'yan sa kai da kuma 'yan bindiga wanda aka ruwaito asarar rayukan magoya bayan Bello Turji sama da 100 a jihar Zamfara, yanzu haka jama'a musamman mazauna yankin na cikin fargaba. Masanin tsaro Dr. Yahuza Getso ya ce lallai dole ne jama'a su shiga cikin fargaba, musamman idan aka gaggauta janye jami'an tsaro daga yankin.
To, a nan fa gizo yake saƙa, saboda ai muna iya ɗaukar kimanin satuttuka 6 da suka wuce, jami'an tsaron Najeriya sun kai hari a satin farko da sati na biyu da sati na uku da sati na huɗu da sati na biyar da sati na shida wanda muke ciki yanzu. Amma bayan kai harin nasu, suna fitowa su bar baya da ƙura, inda suke barin wato maharan da su ƙare wato ɗaukar fansa ko ɗaukar mataki akan garuruwan jama'a inda suke korarsu, suke ƙone musu abinci. Saboda haka ga tunda wannan abu kuma ya zo da damuna, to abin zai ƙara ta'azzara. Wato jami'an tsaro waɗanda suke zaune a ƙaramar hukumar Shinkafi da wanda suke zaune a ƙaramar hukumar Isa, musamman waɗanda suke bakin Gulbi da kuma wanda suke Sabon Birni, tsakanin su maharan da su jami'an tsaro, inda maharan suke can daga tsallake, su kuma jami'an tsaro suke daga nan tsallake. Ma'ana wato ana yin abin nan da ake cewa dodorudo, wanda talakawan ƙasa sun sani cewar an gaza a isa inda masu aikata laifin nan suke, waɗanda ana hangen su a tsakanin juna.
Masanin harkokin tsaro Dr. Yahuza Getso kenan. Shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta Najeriya Adedeji ya ce a ranar 1 ga watan Janairun shekara mai zuwa ne sabbin dokokin tattara haraji da shugaban ƙasar ya sanya wa hannu a jiya za su fara aiki. Ya ce watanni 6 da aka samu hakan zai baiwa gwamnati damar shirya hanyar wayar da kan mutane da kuma daidaita kasafin kuɗin ƙasar. Ya dai bayyana hakan ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai a jiya Alhamis, jim kaɗan bayan sanya hannu kan sabuwar dokar harajin da shugaba Tinubu ya yi. Gidauniyar Conad da wasu ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya sun buƙaci gwamnati da masu ruwa da tsaki a ƙasar da su kawo ƙarshen jan ƙafar da suke yi don bayar da damar aiwatar da hukuncin kotun koli a game da tabbatar da 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana rahoto.
Ƙungiyoyin waɗanda suka yi wannan kira a Abuja yayin wani taron tattauna samar da mafita kan ƙananan hukumomin sun zargi gwamnoni da sauran 'yan siyasa da hannu a ci gaba da jan kafa da ake yi wurin tabbatar da cin gashin kan ƙananan hukumomin. Shugaban ƙungiyar CISLAC Awal Rafsanjani ya ce hakan kuwa kuskure ne.
Wannan babban matsala ne, yin biris ko kuma karya dokar ƙasa da kuma karya tsari na dokokin da aka zayyana don a tabbatar da tsarin tafi da ƙananan hukumomi. Bai dace a ce ana demokuraɗiyya ana karya dokar ƙasa ba.
Wakilin gidauniyar Conad a taron, Samson Adeniran, ya bayyana muhimmancin ƙananan hukumomi wurin samar da ci gaban ƙasa.
The nearest government to the people are always the local.
Ya ce gwamnati mafi kusanci da jama'a ita ce ta ƙaramar hukuma, amma abin takaici an yi watsi da ita. Don haka in ana son ci gaban ƙasa, dole ne a ba ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai.
Lot of chances to be effective.
Shi kuwa shugaban hukumar ICPC Dr. Musa Adamu Aliyu ya ce tabbatar da 'yancin cin gashin kan na buƙatar haɗin gwiwa.
Dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da mu da ƙungiyoyi masu zaman kansu, mu tabbatar cewa hukuncin da aka yi kwanan nan na maganar cin gashin ƙananan hukumomi an aiwatar da shi kamar yadda kotun ƙoli ta faɗa. In ba haka ba, duk wani maganganun da muke muna magana ne kawai ta fatan baki, amma ba za su ga abin da ake buƙata ba.
Masana sun yi amanna da cewa baya ga 'yancin cin gashin kai, samun shugabanni a matakin ƙananan hukumomi da suka san abin da suke yi ne zai kawo ci gaba a ƙasa.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce a shirye take ta dawo da alakarta da Jamhuriyar Nijar bayan da lamura suka taɓarɓare tsakaninsu sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yunin shekarar 2023. A ranar Larabar da ta gabata ne dai babban jami'in EU a Nijar ya gana da Firaministan ƙasar Muhammad wato Lamine Zeine, wanda ta ce ake ganin alama ta dawo da alakar su. Idan dai ba a manta ba, ƙungiyar ta EU ta yi Allah wadai da juyin mulki da sojoji suka yi wa zababben shugaban Nijar din Muhammad Bazoum, kuma suka ci gaba da tsare shi a fadar gwamnatin ƙasar.
'Yan sanda na ci gaba da sintiri a kan tituna a Lome, babban birnin Togo, a jiya Alhamis, bayan da suka yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zangar adawa da gwamnati. Da safiyar jiya ne dai dama gungun masu zanga-zanga suka rufe hanyoyi tare da kona tayoyi a babban birnin ƙasar don nuna rashin amincewarsu da yadda gwamnati ke kama masu sukarta da ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka samu da kuma kwaskwarimar da aka yi wa dokokin ƙasar da suka baiwa shugaban ƙasar mai shekaru 59 damar ci gaba da jagoranci. A duk shekara ana yanka jakai miliyan 6 saboda fatar su da ake kaiwa ƙasar China ana amfani da ita wajen sarrafa magungunan gargajiya. Ana zaton adadin zai karu zuwa miliyan 7 nan da shekara mai zuwa saboda yanda jakan ƙasar China suka ragu daga miliyan 11 a shekarar 2000, wato a shekarar 1992, zuwa miliyan 1.500 a shekarar 2023. Don haka ne suka karkato nahiyar Afirka. Umar Yalli, shugaban ƙungiyar makiyaya ta jihar Agadas da ke jamhuriyar Nijar kuma masu kare haƙƙin dabbobi, ya mana tsokaci a kai.
To lallai an ka ce kawai ana kai jakkan ana saidawa ana canye su, dole sai su kare mana. Tunda dai irin yadda muka gani a kasuwan ne nan kawai na bisashe ana yin lodi lodi, to kaga wannan abu kan lalle akwai fargaba sosai. Wannan shi na yasa nan dai ƙasar mu da an ɗauki doka wadda ta hana kawa kan jakkan nan kawa ƙasar waje kawa hidda su kawa ana saida. To amma dai ka san ana fasa kwabri ana fidda su, wallahi yanzu ma dai ana cikin fargaba haka nan kenan. Shi yasa muka kira lalle kawa ga hukuma su tashi tsaye bisa ga haka nan. Kawo jakki na da muhimmi, jakki na da amfani, jakki abokin mutumin karkara. Za a gona da jakin ne, za a taya ɗauko amfanin gona da jakin ne, za a taya a kai taki jakin ne. To kenan ka gani ko kasuwa za a sai da jaki. A ƙarshe ma mutanen karkara masu zongo ko masu rugaye, kaga in za su tashi kaya na bisa jakkai na aka ɗauka su a tashi daga wanga ɓangare zuwa wancan ɓangare. Wallahi jaki na da muhimmi kan gaskiya.
Shugaban ƙungiyar makiyaya a jihar Agadas, Umar Yalli kenan. Ministan kula da harkokin cikin gida na Kenya ya zargi, wato ya yi zargin cewar masu zanga-zangar ƙasar da yunkurin kifar da gwamnati, kalaman da jagororin da suka shirya zanga-zangar ke cewa wani yunkuri ne kawai na karkatar da kai daga bukatunsu. Ya dai bayyana cewa akalla mutane 10 ne suka mutu a tarzomar da ta barke a ranar Laraba a ƙasar. Sai dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International da ke Kenya ta ce adadin ya kai mutum 16, kuma dukkaninsu sun mutu ne sanadiyar harbin bindiga wanda ta zargi 'yan sanda da aikatawa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan kuma an yi subscribe, sai a taɓa mana alamar like. Mun gode, mun gode.